Ma Allah zargi. Wasu kuma za su iya kwana cikin ruwan. Ina ka gagije kawai shine ake buƙata, ka zama namiji. Daga nan ina da tabbas da kai ba inda ba zan gudu da aiki ba. Kuma ba zai yi ba aiki a ce ɗan taɗabi'u ya gudu, wane mutum? Ba dai ɗan taɗabi'u ba. Sai dai aikin ya gudu, sai dai aikin ya ƙare, amma shi sai ya ga bayan shi. To shine ake ba, shine ka girmama ni. Ta bakin wani ya ce yana alwala kawai ya gasa shi na sauka na ɗinsa, ya ce zai taka sai ya tuna shi faɗan kaza, ya ce wallahi ban daga ba. Ya juya ya ɗauko sandan shi. To kai ne ɗan taɗabi ko ɗan halal, amma ba ka ba kai haramtacce ne. Da a gudu aiki shine girmamawa. Aikin duk da aka sa ku ku tada shi cikin mintuna, abin da ya gagara ku yi shi. In an ce a tara kuɗi ku tara su, amma yanzu ba ta tara ba, ba mu da buƙatar su, me za mu yi da su? Mu je ba nan. Ko an cinye lokacin kai. To shi kenan. Gangaro mana, ɗebo mana.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Ina ka dubi. Saboda haka nan sa idonka a wannan ayar da kunnenka ko ƙwaƙwalwarka ka sake dawo da ita ka ga yadda ake tafiyar da al'amura a duniya a ci nasara. Ice ma kana li basharin, bai yiwuwa, bai kamata ba ga wani mutum an yi utiyahu Allahu kitaba, Allah ya ba shi littafi ya aiko shi wal hukuma da shari'a, ai alfahama lishari'ati, fahimta, wan nubuwa ko annabtaka, thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li, ya ce wa mutane ku yi min da'a ni kadai, ku bautata min. Inda annabi ce ku yi min da'a, yana ce ku yi min da'a ne akan wannan aikin da na taso gaba, ku taya ni akan wannan aiki, ba ku yi min abin da zai min amfani ba. Kalla, wancan zai min amfani, amma na Allah. Bayyuwa ga mutum ko annabi daga ce mutum Allah ya bashi ilimin addini ya mayar da mutane bayi. Bayyuwa ga annabi daga annabawan Allah, Allah kiyaye su, su ba su haka zama ainihin Allah ya bashi annabtaka ya ce wa mutane ku kasance ainihin kuno ibadalli. Ɗauko annabawan ɗaya bayan ɗaya, annabi nawa muke da shi? 25. Ka ɗauko rayuwar kowanne annabi a bakin aiki ya mutu. Ba a san hutu ba. Wannan hutu na Kiristoci ne, hutu na Yahudawa ne, da suka ce ma ai hutun su can ba sa hutu. Ba sa hutu. A ina Annabi Sulaiman ya mutu? A bakin aiki a tsaye. Kaɗan yi rigen miƙe tsaye yanzu. A tsaye ya mutu. Kai ba a san ma ya mutu ba, tun da dama zai tafi da ɗan abincinsa. Mutane ne suke tafiya wurin cin abinci, ba a zuwa break. Ala haddi ma ya kuluna. Awa 6, wa na 8 kai sun fita, wasu sun zo awa 8 sun fita, wasu sun zo awa 8. Kowa aiki yake, aljanu na aiki, shaidanu na aiki, Ana cewa ta ɓace oga, hankalinsa ya tashi yau sai an gama wannan aiki. Iyakaci kawai mudun aiki, in mudun kai cika ka guta. Supervisor na aiki, wanne ne na aiki, saboda ya tuso garin yana son sai ya an gama garin. To yanzu ka je kai ina kake, ka kana son ka nemi wuri ka zauna ko ina? Dubi Zulkarnaini ya aka yi wanda ya karaɗe duniyan nan. Aiki ne tukuru, ba ka so ka zama Zulkarnaini. Wannan ba dawo kan annabinka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi cikin shekara 23 ya mallaki ƙasa kilomita 1,300,000. A shekara nawa? 23. Kuma fa ba wai ma ya fara a'a karantarwa sai da shekara 13 yana karantar da yana ba da training wa al'umma. Da aka tashi wa'annan ɗaliban ko ba su ƙare ba sai da musulunci ya je gabacin duniya da yammacin duniya. Gabas ya kai Fargana, yamma ya wuce Ghana. Ɗaliban annabi ba su ƙare ba sai da suka je bangon duniya ta gabas, sai da suka je bangon duniya ta yamma. Dama nan aka nuna masa, amma dama da hagu, arewa da kudu. To saboda haka nan aiki. Halu sunna ne kai, to aiki kawai. Mu ga me za mu ake alaji. A'a, faɗin ai da annabi aka nuna masa aka dunkule duniya kudu da arewa ya gani, ai gabar da yamma ya gani. Bangon duniya ta yamma ya gani, bangon duniya ta gabas. Amma ba a nuna masa bangon duniya ta arewa ba, bangon duniya ta kudu ba. Ka gane ko? Shi isa ka ga addinin tsakiya da ya taso sai da fasa duniyar gaba ɗaya. Wancan fassarar wani hadisi ne da ya ba da labari. An nuna masa duniya sai da musulunci al'umma sa kai, amma wannan ba shi muke magana ba, ba maganan ainihin ya ga bangon duniya na yamma ne, maganan da muke aiki. Saɓanin yadda muke raye yanzu Alhaji yau. Mulki kawai muka sa gaba. Sai dai yara su yi aiki mu muna zaune. Da mun fito mun dadumi aikin malam da an yi. Ya halarci yaƙi ɗaya bayan ɗaya wajen 20 da wani abu. Wajen da bakwai wanda ya shiga aka yi da hannun shi 20 da wani abu. Ai ya gama wa da misali. Duk wanda yake son ya huta zai san ba musulunci yake ba, hawansa yake bi. Girman ka aikinka, shi ne girman ka. Saboda haka nan aiki ne kawai tukuru dare da rana, duk abin da aka toso gaba ba maganar hutawa. Bai kamata ga wani wanda Allah ya bashi ilimi ko annabi daga annabawan Allah, Allah ya bashi annabtaka, thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah. Yanzu za ka ga yara ƙananan ɗalibai na, ɗalibai na, na'am mai ɗalibai. To mai ɗalibai fa zai zauna ne dinga sa ɗaliban su yi, shi ba zai yi ba. Allah ka yi wannan fahimtar bisa anta wa fahimuka. Ka kashe jama'a, ka kashe addini, ka cuci kanka. Mutajawizina Allah ishrakan, ainihin mu ƙetare Allah, masu tsallake iyaka domin shirka da Allah. Bai kamata su zama haka ba. Kai ka jiru da kake magana an ɗauko benci sai kun tsaya tukunu na wuce sannan za ku wuce. Ka kamata ni nake ɗauko littafi na fara kaina. Dalilin da isa ba na ɗauko littafi sai an je an ɗauko yau kusa ne cewar in ɗauko littafin in zo in zauna ba kuwa. Shi ne farko sai in ɗauko littafin in zo in zauna na jiran ɗalibai su zo. Ya ce to ya yi. Sai na ce to duk in dai kuna son in yi karatu ku zo ku ɗauki littafin a daidai 7 ne da ke zato a bayan dai sallah asubahi ku zo ku ɗauka da kanku. To na san kuna nan. Duk tsiya dai ba za ka ɗauko littafi ka tafi gida ba. In ka ɗauko littafi dole ka zauna. To ko kaɗai zan maka karatu shine dalilin ake zuwa ana ɗebo littafi, amma ni nake kawo littafi na da kaina. Wanda ya kamata yanzu in fasa in ce to dama can ga dalili ba kwanan ne, yanzu ya kamata in kuma dinga ɗauko littafi na da kaina. Sai in ɗauko shi zo in ajiye abuna. To da kana ba wai magana abin na sai a kai ka je da ka ɗauko naka.
Ni abun da za ka yi min ka biya ni, abun da na karanta da kai ka tsaya ka yi nazarin sa ka riƙe. Gobe an same ka kai ma a wani wurin kana ta kai iya ƙarfin ka. To saboda haka nan sai maka nasiha ce to in fa an ga kuskure a gyara. An fa kai kuskure ka karyo ka bi kuskure ka gyara kuskuren ka. Aw afradan. Ai la yu'ti Allahu alkitaba. Kwata kwata Allah bai ba da littafi wal hukuma wan nubuwata liman yaqulu hadhihi almaqala. Wanda zai faɗi irin wannan magana sai dai zama ɗan duniya. Ash-shan'a. Walakin abin da yake cewa kunu rabbaniyina. Ku zama malaman addini masu ba da tarbiyya. Eh, shine ai a ce mutane gaba ɗaya ne a kono me yake da su mutajawizin Allah ishrakan ko ainihin wajen ko ɗaiɗai in ma ku taru ko ƙetare iyaka ko kowane guda ƙetare iyaka. Inta to wa khalas. Me rabbaniyina? Malamai sun san.
الرقبة والشعر واللحية من غير مبالغة قالوا رقب. Amma ba a ƙara raqaba. Ma'ana qawlu Sibawai rahimahullah. وقيل an ce innahu mansubun ila rabban, والربان هو المعلم للخير. Malamin da ke koyar da tarbiyya, mai karantar da alheri duniya da na lahira. Wa man yasusu nas, da wanda ke jagorantar mutane jagoranci mai nasara. Wa yu'allimuhum amra dini, yana koyar da su harkar addini. Fal alifu wan nun ala ziyadati wasfi, kama fil atasha wa jaw'an wa wasna wasnan wa takunu nisbatu ala hadha lil mubalagha. To wato ku zamo dai masu aiki bima kuntum tu'allimuna bi tashdidin wa qula bi takfifin alkitaba. Wannan in muka je na harun ba wani abu a ciki dai kira'o'i ne. Kam na faɗi yayi, bari in nuna maka shi. Baka gaishe ba cikin nan? Gashi can na bayan filan can. Ya tashi. To ka bari za a nuna maka shi nan da a tashi za a nuna maka wasu na baba zai nuna maka. Ne ku bar dan huta. Ai wannan ma wasu na ne. Amma dai yau ya shanye. Akwai wani wasu nano a nan haka. Saboda bai tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun ay bi sababi dhalika. Fa inna fa'idatahu an tu'allimu. Fa'idan wannan ilimi da Allah ya baku to ku koyar da jama'a. Ina? Ilmi an tu'allim an tu aw an ta'malu gaskiya ne tu'allimu ce an ta'malu kai aiki. Wala ya'murukum, Allah ba zai umarce ku ba. Ana karanta shi bin nasabi atafan ala yaqulun can aw ay al-bashar wa quri'a bir raf'i shi kuma istisna fun ya zama jumla ce farko. Wala ya'murukum ya zama sabuwar jumla ce. Ila ya'murukum Allah an tattakhidul mala'ika, ku ɗauki mala'iku arbaban, wan nabiyina, ku ɗauki annabawa abubuwan bautatawa. Ba Allah ba zai sa ku ba. Ku kama waliyai, ku kama mutane waliyai, kuna bin abin da suka tsara maku, bai kamata ba. Bai ma kamata, bai halatta ba kwata-kwata. Allah ba zai sa ku bautatawa mala'iku ba, ku bautatawa annabawa. To ina ka jibu balle malami. Ku yi aikin ku, shi ma yana aikinsa. Kamar takastum, kamar takazat sa'ibatu al mala'ika. Akwai wata jama'a na ce musu sa'ibawa, kamar yadda sa'iba suka ɗauki mala'iku su suke bautatawa. Wal yahudu Uzaira, Yahudawa suka ɗauki Uzair suna bautata masa. Aw al ahbar ko malamai. Wan nasara Isa aw ruhban. To Allah ba zai sa ku zama haka ba. Ahlus sunna, ku Ahlus sunna za ku kasance masu karatu, masu bautan Allah, masu da'a ga Annabi Muhammadu, masu aiki ba dare ba rana, wanda za su kasance komai kuna da shi sai dai a zo wurin ku, amma ba ku da bukatan kayan wani daga waje. Sai da su zo su ɗauki fasaha, sai da su zo su ɗauki kaza. Ayi amurkum bil kufri, zai ce ku yi kafirci ba da idan antum muslimun. La yanbaghi lahu dhalika hada, wannan bai kamata ba, Allah ba zai yi wannan ba.
Kawai mutum mai albarka mai aiki, me kake yi, ina abun da kake aikatawa, wanne wuri ka tare? Wannan kai ne mutum. Amma in ba inda ka tare, ka zama komotsai, ka zama kwantsa. Kai, wannan kwantsa muna da yawa. Mu yi ƙoƙari mu ga kafin mu mutu mun fita daga kwantsan nan. Ya zama mun aje wani abun ku zo ku gani, wanda Allah ya gan shi, a nuna manzon Allah can. Amma ba muna duna duniya ne ba, balle mu gayyato yan jaridu su zo su ɗauka su watsa. Ba mu ma yadda ku watsa ba, sai dai ku yi sata. Wal istifhamu lil inkar. Ayamurku ai bai kamata ba. Wa huwa khitabun lil mu'minina al qasidina lis sujudi lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ai kaga nan maganta ta su masu son su durƙusa wa annabi. Ka gani shine ya ce wala ya'murukum an tattakhidul mala'ikatu kaza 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 kaza. Ayamurukum bil kufri. Ko zo ku dinga durƙusa wa annabi, ku dinga kaza hattara. Litta'zimi, don girma. Fa khatabahumullahu bihi ala tariqi ta'ajjubi. Mamakin min dalika. Kai yau ina du'ayin nan ka zuba su yau? Ka faɗi. Ba da kai nake ba. Igana. Ban aure ba na gaishe falau a ƙasa. Kinta da sanda na ɗauko. To ɗakin ba sanda. Me na faɗuwa ƙasa? A ka tsaya. Ni ne fa. Ni ne mai koyar da kai. Ni waye? Ko da ke kai ma baka daɗe da zuwa ba. Baka zo yayin da ake gudu ba. Yadda ka ji labari. Baka zo yayin da muke kareti ba. Har a haɗa ka da ni. Ka ina an haɗa ka da yadda ɗauko ka yi. Ko gobe ruwa na maganin dauɗa, in kuma kai gigiwa Allah kai mu gona. A ba mu minti 5. Har gobe ruwa na maganin dauɗa. Ani a haɗa ku uku kaman ka kaman ka huɗu. Huɗu, eh. Ko wuka aka ba kuwa ba damuwa. Amma fa zan ɓalla in na samu. Ya wuka ni kakkara gamu. Amma fa in na same ka zan ɓalla. Ai haka a rubuta, nemo mai ɗori a aji. Ko haɗa da kaju. Waɗan siriri ne. La yanbaghi lahu zalika. Bai kamata ba la me ina ma ne ke litta'zimi ko? A'a, wa huwa khitabul me yake da suna kai dai bari mu ɗauki daga la yanbaghi lahu hadha wal istifhamu lil inkar. Larabcin kawai nake son ɗauko. Wa huwa khitabun lil mu'minin al qasidin lis sujud lin nabiy sallallahu alaihi wasallam lita'zimi فخاطبهم الله به على طريق التعجب. أيأمركم من ذلك؟ Durƙuso aka je za a yi. Akwai naharu. Yace qultu wallahu a'lam, wannan magana Abubakar Bami ne. Yace kada naha Rasulullahi anil guluwi, annabi ya hana zakewa. A ina aka samu guluwi a baya ko aka kira kalman guluwi a nan wannan tafsiri? Ba a naharu ba ne ba, a cikin littafin ne. Ba kwa gane. Amma ni ma sai dai na gaure. Babu guluwi a muƙaddiman nan, babu. Illa dai ya ce li qasdi ta'zimi fi wuqufi ala hududi shari'ati fi kulli shay. Wa qad talaba ba'd kaza. Sai dai a can ciki ne, amma dai kaman yau mun karanta guluwi. Eh? Mujamala. Eh, mujawazatul haddi. To ai fasaran guluwi ne. Ala ayati zan ku koma can inda muke din. Kada na Rasulullahi anil guluwi.
Fi ta'azimihi, wajen girmama shi, wa mujawazatil haddi, da tsallake iyawa, fi madahihi, hatta yabo. Kaga ba Allah ya hana, annabi ya hana. Kai yanzu da annabi zai zo ya samu mai alburda. Wa min judika dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalam. Sai su ruɗe maula ya salli wa sallim da'iman abada. Kaga ta ce wa min judika dunya, wai daga aikace aikacen da annabi yayi wannan duniya shi yayi ta, wa darrataha, da kishi na duniya lahira kenan. Wannan aikace aikacen annabi ne. Wa min ulumika, daga cikin iliminka ba duka ba, ilmul lawh da ilmul qalami duk naka ne. To ina na Allah? Kaga wannan ko ce iyaka. Annabi yayi bara'a da wannan, don daga bayan annabi aka yi shi. Wajen yabon nan suka tashi suka yi ta'asa, wannan kamar ta'asa ce. Ka ce ainihin daga cikin aikace, in ana ƙirga aikace aikacen annabi, to daga cikin aikace aikacen annabi duniyar nan. Wa darrata, da kishiyarta. Wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Ai an wuce iyaka. To annabi ya hana a girmama shi har a tsallaka iyaka. Wa inzalihi manzilatallahi, da aje shi matsayin Allah. Fa fil hadisi alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi da 3445, qawluhu sallallahu alaihi wasallam: la tataruni, kada ku tsallakar da ni iyaka wurin yabo. Sai ku ce gaba ɗin ni na duniya. Kama ataratin nasara bin Maryam, kama yadda kiristoci suka daga ɗan Maryamu har suna cewa shine Allah. Salisu salasa. Fa innama ana abdu, ni bawa ne. Fa qulu Abdullahi wa rasulihi. Ka duba a aljanna ma akwai matsayi wanda yake na wanda za a bawa babban bawan, bawan da ina ɗaya gobe kiyama shi za a bashi, shine ake ce masa wasila. Isa annabi ce duk wanda ya taya ni samunta to ya shiga cikin ceto na. Ko yau yanzu muka yi shanuniya. In qawluhu la tataruni, al-itra'u huwa al-ifratu, tsallake iyaka da mutum a wuce da matsayinsa fil madahi wa mujawazatil haddi fihi wa inzalihi, takai a ɗora manzon Allah bi manzilatil uluhiyyati, matsayin bautatawa, wa gairi zalika. Ayi saka gaba yadda da durƙuso ba. Wa fi hadithin sahihi akhrajahu Abu Dawud fi sunanihi, hadisi na 2140, an Qais ibn Sa'd qala ataitu Hira, naje Hira can ƙasar Larabawa ne amma kusa da Farisa, iyakan Farisa take. Fara'aituhum yasjuduna limarzuban lahum, suna sujada ga sarkinsu. Marzuban Farisanci ne shugabansu. Duk wanda zai gaisuwa sai ya gaishe. To mu ina muka samu Farisanci muka kawo ƙasarmu? Shehu Usman ɗan daidai bai zo mana da wannan ba. Shi na cewa hatta in hina in kai in hina kai haram, kai makaruhi ne, in ya kai durƙuso ya kai kusa da sujada ya kai ya zama haram. Yau ga sarakuna sai ka baje, sai ka baje ƙasa. To haka nan suka je Farisa, Hira, suka ga ana bajewa wa sarakunansu. Faƙultu ya Rasulallahi, mana ce ya jakadan Allah, a haƙƙo an yi sujada lahu. Ko faƙultu, da ije ya gansa ya ce, a Rasulullahi a haƙƙo an yi sujada lahu. Manzon Allah ne fi cancanta masa sujada. Don dan ka ganin yadda ake tafiya da mulki, hatta ba zai tashi ba sai an ce a tashi. Ba zai zauna ba sai an ce zauna yi. Ba zai yi kwana ba sai an ce kwana.
Ba zai sunkuya ban ya taho zai gabji gini sai an ce sunkuye. Sannan ya sunkuya. Ana sunkuya za su ɗaga riga. Ba za ka ga inda sunkuyan ba. Sai dai ka ga babbar riga. Wannan abu ya wuce iyaka. Shi wannan sahabi da ya gani ya ce gaskiya manzon Allah ya fi cancanta mu yi masa haka. Qala fa ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu inni ataitu al-hira ya rasulullah. Na je hira fara'aituhum yasjuduna limarzubani lahum suna sujada wa sarkin su. Fa anta ya rasulullahi ahaqqu an nasjuda laka, kai ka fi cancanta mu maka sujada. Qala ara'aita law mararta bi qabri akunta tasjudu lahu? Yace ara'aita bal labari law mararta bi qabri, da zaka wuce kabari na zaka yi masa sujada? Qala qultu la. Ai kabarinka ba zai sujada gare shi ba. Qala fala taf'alu. To don haka nan ma yanzu kada ku yi min sujada. Law kuntu amiran ahadan, inda da wani wanda zan sa shi yayi sujada an yasjuda li ahadin da amartu nisa. Ai da na umurci mata an yasjudu li azwajihinna, su dinga durkusawa mazajensu saboda girman hakkin mazajensu. Lima ja'ala Allahu lahum alaihinna min alhaqqi, saboda abunda Allah ya dora musu na haƙƙi. Wa qala al-Albani hadithun sahih duna jumlatil qabri, daidai ba maganan kabari. Unzur sahihu Abi Dawuda al-Ummu kaza kaza shafi. Mun koma inda muka taso ku. Ainihin me ya tsangulo da magana na gama wancan sakin layi. Wa ba'da ne. Ana shi ai. Ace ala tariqi ta'ajjubi min zalika. Ba ka ga gaban shi akwai full stop ba. Wa ba'da ainihin bayan aka ce wa ba'du da aka ce aya amurkum ba'da idh antum menene ina ma aya? Eh, amurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. To kaga wannan wa ba'du ɗin nan wa ba'du muta'alliqun bi ay amurukum wa ba'du zarfu, shi zarfu makanin ne ba zarfu zaman mudafun li zarfin zamani, zarafi ne kuma na lokaci, kuma shi ma an jingina shi zuwa ga wani zarafin na lokaci madin zaka shay'un min an-nahw. Wa idh din tudafu ila jumlatin ismiyatin aw fi'liyya. To ina ganin ne ƙarshen karatun wannan matashiya ce na gaba. Haka za mu haƙura ko da da daɗi ya matsaya. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.